Da wannan ƙungiya tun kafin ya zama gwamna, har ya zama gwamna, har yana majalisa, da girma Sarkin Yamma, da girma minista da sauran 'yan uwa da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka rashin Malam Abubakar Giro rashi ne ba ga masarautar Argungu kawai ba, ba jihar Kebbi ba, ba Najeriya ba, ba West Africa ba, duniyar musulmi sun yi rashi. Duk lokacin da Malam Abubakar Giro kaga ya fito daga ko'ina, in dai ya fito to zai tafi wurin da'awa. Bai wuce sati guda ba, kai bai kai sati guda ba, muka rabu wurin buɗe masallaci a Rano. Wa'azinsa na ƙarshe akan mimbari a Rano, wani malami cikin malamanmu ya yi bayanin AA Rano ya gina masallaci, cewa garin Rano Allah ya ɗaukaka wannan gari da AA Rano. Malam Abubakar Giro ya hau ya ce, kai dakata, baka san tarihi ba. Wannan gari Rano gari ne mai tsohon tarihi, garin ya ɗaukaka, ya yi daraja kafin ma a haifi mahaifin AA Rano. Saboda haka dai AA Rano a yau shi ma ya yi daraja, Allah ya ƙara mishi daraja, ya ƙara wa garin girma, amma ba dalilinsa garin ta ɗaukaka ba. AA Rano yana kusa da ni ce, wallahi na gode da wannan bayani da Malam Gero ya yi, wa'azi mai jan hankali da tauhidi. Zai sauko wuce, bye bye, bye bye, bye bye. Kalmar sa ta ƙarshe. Na ce, yau kuma me ya faru Malam Gero? Ya ce, ina sallaman jama'a. Saboda haka kamar ya san zai bar duniya. Ya fito ya kwana a Kano. Na sake kiransa na ce an gayyace ni Sokoto ranar Lahadi, ba zan iya zuwa ba. Ce shugaba, to in kace daga nan yi Sokoto sai in Sokoto, amma in za ka bani izini in je Argungun kwana Lahadi sai in dawo. Na ce na yarda. Lahadi ya dawo Sokoto ya yi wakilce mu wurin wannan taro. Muna magana ga shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo, ya ce na so maganin wasu abubuwa sun fito a jikina, in ba na so maganin su alama ne na ciwon da na sani yake damun, wanda in yi ƙoƙari in je asibiti. Dama muna shiri da zai tafi asibiti. Ya dawo gida da kwana ɗaya kuma ya yi karatu. Karatunsa na ƙarshe akan tauhidi. Duk wanda ya saurara yana magana akan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk mutumin da kalmarsa ta ƙarshe shine wannan, manzo Allah ya ce ya shiga aljanna. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta wa Malam Abubakar Giro. Allah ka karɓi bakuncinsa. Allah ka sa ya huta. Ban san iyaka wanda suka kira mu daga ƙasashen Afirka, ban san iyakansu. Ban san waɗanda suka kira mu a nan gida Najeriya. Haka nan a Saudi Arabia. Dukkan masallatan da ke garin Makka, aikin hajjin nan, kusan tare da shi sai da muka bar shi, sai da aka kai ƙarshe rufe wa'azin unguwa-unguwa a Makka. Kowane masallaci da shi aka yi. Yana isar da saƙon Allah. Kuma ƙarshen karatunsa cikin dare washe gari ya tafi asibiti, daga nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka bawan Allah, in Allah madaukakin sarki yana so ya girmama shi, sai ya zama to ya tashi daga wani ayyuka na alkhairi zuwa wani ayyuka na alkhairi, ƙarshen rayuwarsa Allah ya karɓi wannan. Fatan Allah ya karɓi Malam Giro, Allah ya karɓe shi, Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna ta zama to ita ce makoma, ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi. Babu shakka mun yi rashi, iyalansa sun yi rashi, amma wannan ƙungiya ta mai albarka ta ji wannan rashin, domin shi ne chairman na working committee na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Muna fata abin da ya bari na iyalai Allah ya kula da su, Allah madaukakin sarki ya fi mu kulawa, Allah ya gafarta mishi kurakuransa, Allah ya gafarta mishi, Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah ya kyautata ƙarshen mu baki ɗaya. Wajen wannan ƙungiya ta mu gaba ɗaya, muna isar da ta'aziyya gare mu baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da haƙuri, Allah ya gafarta mishi. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Allah ya yafe mishi. Assalamu alaikum.